Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, al'umma musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a cikin wannan makaranta ta mu ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussa na sunayen Allah maɗaukakin sarki daga cikin wannan littafi na Tafsirul Ushr al-Akhir min al-Qur'an al-Karim, wanda da Hausa ke nufin tafsirin ushirin ƙarshe na Alƙur'ani mai girma.
Tafsirin ushirin ƙarshe.
Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun kwana a ƙarshen suna na 60 daga cikin sunayen Allah maɗaukakin sarki. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi farkon suna na 61 daga cikin sunayen Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma yin aiki da dukkanin abin da wa'annan sunaye na Allah suke hukuntawa. Ba tare da jan lokaci ba, za mu shiga cikin karatun kai tsaye.
Institute Abu Yasir makaranta ta yaɗa ilimi gun kowa.
Institute Abu Yasir da salon zamani take aiki.
Lallai.
Sautuka da hoto mai motsi zaka gamsu har ɗaki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suna na 61, Al'azizu. Ma'anarsa shi ne yake da dukkan ma'anonin buwaya, buwayar ƙarfi, babu mai iya rinjayarsa, da buwayar hannuwa, don haka baya buƙatuwa zuwa ga wani, da buwayar rinjaye da galaba, don haka babu abin da yake motsi sai da izininsa. Sai suna na 62, Aljabbaru. Ma'anarsa shine wanda yake da ikon zartarwa da ganin dama, ya gagari dukkan halittu, duk suna ƙasƙantar da kansu ga girmansa, suna bin hukuncinsa. Shi ne yake ɗora karyayye kuma yake wadatar da marashi, ma'ana talaka. Shi ke sauƙaƙe tsanani, shi ke warkar da maras lafiya, ya kuma yaye musifa ga mai musiba. Sai suna na 63, Almutakabbiru. Ma'ana shi ne mai girma da ya fi ƙarfin duk wata tawaya da na ƙasa, ya kuma ɗaukaka ga barin zaluntar bayinsa, ya fi ƙarfin masu taurin kai da zalunci cikin bayinsa, ya sifatu da jiji da kai, duk kuma wanda ya yi jayayya da shi akan haka, to sai ya ga bayansa kuma ya yi masa azaba. Sai suna na 64, Alkabiru. Ma'anarsa shine mai girman zati da sifa da ayyuka, babu abin da ya kai shi girma balle ya fi shi, komai ƙarami ne a kansa saboda girmansa da buwayarsa. Sai suna na 65, Alhayyu. Ma'anarsa shine mai kunya irin wadda ta dace da shi da girman lamarinsa, kuma kunyarsa ta karamci ce da alheri da kyauta da girma. Sai suna na 66, Alhayyu. Ma'ana shine yake da dawwamammiyar rayuwa kuma cikakkiya, da wanzuwa da ba ta da farko ba ta da ƙarshe, duk wata rayuwa daga gare shi take, maɗaukaki. Sai suna na 67, Alƙayyumu. Ma'anarsa shine mai tsayuwa da kansa, mawadaci ga barin halittu, kuma shine yake tsaye da dukkanin abin da yake sammai da ƙasai, su kuma dukkansu mabukata ne zuwa gare shi. Sai suna na 68, Alwarisu. Ma'anarsa shine wanzaje bayan duk halittu sun ƙare, kuma komai gare shi zai koma bayan duk an ƙare.
Duk kuma abin da yake ga hannunmu amana ce ya bamu, kuma za ta koma zuwa mamallakinta, mabuwayi da ɗaukaka. Sai suna na 69, Addayyanu, ma'anarsa shine wadda halittu suka miƙa wuya a gare shi suka kuma ƙasƙantar da kai, kuma shi ne zai sakanta musu da ayyukansu. Idan sun aikata alheri sai ya riɓanya masu, idan kuma sharri ne sai ya yi musu uquba gwargwadon laifinsu ko kuma ma ya yi musu afuwa. Sai suna na 70, Almaliku, ma'ana shi ne mai umarni da hani da rinjaye, shi ne yake juya halittu da umarninsa da aikinsa, ba wani mai falala a kansa wajen tafiyar da mulkinsa ko kula da bayinsa. Suna na 71, Almaliku, ma'anarsa shi ne mulkinsa na asali ne, ya ginu bisa cancanta da dacewa. Duk wani mulki nasa ne, wato tun daga farar da halittu da kuma ƙarewarsu, babu wani da yake da shi bayansa. Sai suna na 72, Almaliku, ma'anarsa shi ne yana nufin siffatuwar Allah da tsantsar mulki, don haka wannan sunan ya fi na samansa ƙarfi. Sai suna na 73, As-Subbuhu, ma'anarsa shi ne tsarkakakke daga tawaya ko aibi, saboda ya siffantu da dukkan siffofin kamala da kyawu. Suna na 74, Al-Quddusu, ma'anarsa shi ne tsarkakakke daga tawaya ko aibi ta kowace fuska, don haka ya keɓanta da dukkan siffofi na kamala, shi ya sa ba a buga misali da shi. Sai suna na 75, Assalamu, ma'anarsa shi ne wadda ya kuɓuta daga tawaya ko aibi a zatinsa ko sunansa ko siffarsa ko ayyukansa, kuma duk wani aminci na duniya daga gare shi yake. Sai suna na 76, Alhaƙu, ma'anarsa shi ne wanda babu kokonto wajen samuwarsa da sunayensa da siffofinsa da allantakarsa, ma'ana cancantar a bauta masa. Don haka shi ne abin bauta bisa cancanta, babu wanda ya cancanci a bauta masa in ba shi ba. Sai suna na 77, Almubinu, ma'anarsa shi ne wanda kaɗaitakarsa da hikimarsa da rahamarsa suke a bayyane, kuma shi ke yi wa bayinsa bayanin hanyoyin shari'a domin su bi su, da kuma hanyoyin ɓata domin su guje su. Sai suna na 78, Alƙawiyu, ma'anarsa shi ne mai cikakken iko tare da ganin dama. Sai suna na 79, Almatinu, ma'anarsa shi ne mai tsananin ƙarfi da iko, baya gajiya kuma baya takura ko wahala a cikin ayyukansa. Sai suna na 80, Alƙadiru, ma'anarsa shi ne mai iko akan komai, babu abin da zai gagare shi a ƙasa ko a sama, shi ne yake farar da komai da ikonsa.
Tafsirin ushirin ƙarshe, tafsirin ushirin ƙarshe, Abu Yasir mun goggode.
Alhamdulillah, a nan za mu dakata kan wannan suna na 80 daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da yin aiki da dukkanin saƙonnin da waɗannan sunaye suke ɗauke da shi. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Abu Yasir Institute Hausa sun zo su da sabon tsari ne domin hidima ga mutane duka akan addini ne. Littafi a cikin sauti ai sauƙin al'umma ne. Duba sosai tsarin zamanin dai. Da konkona ku saurara ku sami ilimi kan tsari ne. Tafsirin ushirin ƙarshe, tafsirin ushirin ƙarshe, Abu Yasir mun gogode. Mun gode. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe.